بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A tafsiri na Alƙur'ani mai girma muna cikin Suratul Baƙara, inda Allah madaukakin sarki yake ba mu bayani game da wato masu warware alkawarin Allah bayan an yi umarni da a ƙulla shi. Muka ji alkawarin nan tsakanin bawa da Ubangijin shi, tsakanin bawa da manzon da Allah ya turo mai, da kuma tsakanin bawa da sauran 'yan uwan shi. Duka akwai haƙƙoƙi da Allah ya umarni da mu tsare, na sadar da zumunta da kyautatawa da sauransu. To wanda suke yanke wannan abu da aka yi umarni da su sadar, Allah ya ce to ula'ika humul fasiquna, waɗannan su ne fasikai. Yana daga cikin abin da ake warware alkawari da shi, wato munin aƙida. Ya zama mutum ya ɗauki aƙida ba ta Alƙur'ani da sunna da fassarar da musulmin farko suka yi ba. Domin ya tabbata cikin hadisi mai inganci wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Mus'ab bin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shi tukunna ya tambayi uban shi, wato Sa'ad bin Abi Waqqas, cewa wai menene kake fahimta game da ayan nan da Allah yake cewa qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Me kake fahimta game da wannan aya? Wato ya tambayi Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin 'yan aljanna guda 10, kuma ɗaya daga cikin wanda in sun yi addu'a za a karɓi addu'a su kai tsaye, kamar yadda muka ji Uwaisul Qarni jiya. Shi ma Sa'ad bin Abi Waqqas na cikin su wanda duk addu'ar su karɓaɓɓiya ce. Wannan falala ce Allah yake ba da ita ga waɗansu bayi. Allah ka ba mu. Me kake fahimta game da ayan nan? Shin kana son in baka labari game da wanda suka munana ayyukansu, suka yi asaran ayyukansu? Allah ya ce su ne waɗanda suka ɓata ayyukansu a nan duniya kuma suna zaton cewa wai suna aiki mai kyau. Ahum alharuriya, sai ɗan ya tambaye shi, su ne ‘yan haruriya, wato aƙida ta khawarij. Qala la, humul yahudu wan nasara. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce Yahuda da Nasara ne. Amma yahud fakazzabu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa sun ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun san shi ne suka yi musu. Wa amma nasara fakafaru bil janna wa qalu la ta'ama fiha wala sharab. Su ko nasara sun kafirce ma aljanna, suka ce ba a ci ba a sha a ciki, kawai dai an bakka ka tsira, amma ba ci ba sha. Amma wal haruriya, su ko khawarijawa, allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, waɗanda suka kwanci alƙawarin Allah bayan ƙulla shi. Wa kana Sa'ad yusammihim alfasiqin. Sa'ad bin Abi Waqqas yana ce ma khawarijawa fasikai, tare da sun fi kowa karatun Alƙur'ani, sun fi kowa yawan nafilfili, amma saboda aƙidarsu sun ɗauki mummunan aƙida, sai yake ce musu fasikai. Kuma suna daga cikin wanda suka warware alƙawarin Allah bayan ƙulla shi. Kenan alƙawarin da Allah ya yi da mu gaba ɗaya shine alƙawari na riƙo da igiyan Allah gaba ɗaya, kar mu rarrabu. Abinda Annabi sallama ya gaya mana, sahabbai suka tafi a kai, mu tsaya nan. Wanda ya kwance ko ya canza to ya warware alƙawari, ya zamo mai bakar aƙida. Don haka aƙidar da ta saba ma salaf duka suna daga cikin fasikai. Dukkan aƙidar da ta saba ma ta salafus salih tana shiga cikin aƙidu wanda suke na fasikai.
Allah ya datar da mu da aqida na salafus salih. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa kaifa takfuruna billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
To kaifa takfuruna billah, yaya ma za a yi a ce kun kafirce ma Allah? Ya za ku yi ku kafirce ma Allah jama'a? Wa kuntum amwatan, bayan asalin ku kuna matattu, fa ahyakum, sai Allah ya raya ku. Da ba ku, sai Allah ya samar da ku. Kuma bayan haka thumma yumitukum thumma yuhyikum, zai kuma sake kashe ku wani karo na daban, sannan kuma ya sake tayar da ku. Thumma ilaihi turja'un, kuma duk dai da za a kai a komo ga Allah za ku koma. To ta yaya za ku kafirce ma Allah? Kaman ka ɗauki ƙwaro ne ka ɗaura shi akan ƙwallo, sai ka ɗaura ƙwallon akan ruwa, sai ƙwaron nan ya ta gudu, zai gudu daga gare ka. Ina zai je bayan yana tafin hannunka? Duk yadda zai yawo akan ƙwallon nan ba zai fice ba dai. Ko ya yi gudu, duk yadda ya gudu ya je wurin ruwa zai tsaya, sai ya ƙara dawowa kuma ya ta gudu wani wuri, ba inda zai tafi, yana tsaye wuri ɗaya ne, kana kallon shi ne kawai. Duk sanda kake son kama shi za ka kama shi, duk sanda kake son ɗauke ƙwallon daga nan ka ɗauke. To wannan Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata yana jiran mutum. Bi ma'ana duk inda muke shi fa yayi mutum asali da ba mu, sannan kuma ya kashe mu mutuwar da take tafe, sannan kuma zai ƙara tada mu bayan an mutu gaba ɗaya domin hisabi. To duk dai da za a kai, ya ce summa ilaihi turja'un, gare shi dai za mu koma. To wani gudu za mu yi daga Allah? Ba wanda zai iya guduwa. Muna tsare ne a wuri ɗaya, ya riga ya tsare mu. Mai hankali shine ya fahimci cewa shi kamamme ne, gara ya yadda kamamme ne, ya yi aikin da ya kamata ya yi, ya miƙa ma Allah kanshi kafin Allah ya kama shi, ya kai kanshi, wato ya zamo na Allah tun kafin Allah ya kama shi. Saboda bayin da za mu je, muna tsaye ne wuri guda, Allah yana ta kallon yadda al'amuranmu suke. To shi ne ya ce kaifa takfuruna billah, ya ma za a yi mu kafirce ma Allah? Mun san wannan, ina za mu in ba mun kafirce, mun yi ɗagawa, mun yi abin da Fir'auna ya yi, ina zai je? Ina ƙarshen Fir'auna? Ƙasa ya ci ruwa ya cinye shi, aka fito da gawan shi nan bakin kowa ya gani, ya shaida, ya tabbatar shi ne ya tafi. Ƙarfin mulkin nan yanzu ba saura. To haka ɗan adam zai ta tunani. To wannan kaifa takfuruna billah ɗin nan, hadha istifham bi ma'ana at-ta'ajjub. Na'am.
هذا استفهام بمعنى التعجب والتوبيخ والإنكار، أي كيف يحصل منكم الكفر بالله الذي خلقكم من العدم وأنعم عليكم بأصناف النعم، ثم يميتكم عند استكمال آجالكم ويجازيكم في القبور، ثم يحييكم بعد البعث والنشور، ثم إليه ترجعون.
Tayyib. Wannan irin salon magana da Allah ya ce kaifa takfuruna billah, ya za a yi ku kafirce ma Allah, hadha istifham bi ma'ana at-ta'ajjub wat tawbih wal inkar. Tambaya ne, amma ma'anan tambayan a nan wurin shine mamaki da zargi da inkari. Mamaki ta yaya? Kai da baka sai aka yi ka, kuma za a kashe ka a ƙara dawo da kai, kuma wurin Allah dai za ka dawo. To da mamaki mana ka kafirce ma Allah nan da zaka koma wurin shi daga ƙarshe. Ka zo duniya ɗan lokacin da aka baka shekara 50, 40, 60, 70, maimakon ka natsu ka bi Allah, sai kawai duniya da kyalkyalinta ya ɗauke maka hankali. Akwai mamaki mana bayan ga hankali an baka a jikinka. To shine mamakin. Wa tawbih, Zargi kuma ta yaya ya zo? Ta duk wanda ya wannan abun abin zargi ne, saboda ina ya kai hankali shi, wanda ya halicce ka kuma ya kashe da yawa ka gani, kuma ya turo annabi ya gaya ma zai tada ku wata ran kuma ya muku hisabi, don ƙarshe dai wurin shi za a koma. To dole a zargi wanda bai yi haka ba, saboda ina ya kai hankalin shi. Wal inkar, inkarin kuma da ake yi ta wani gefe, inkari ga wanda ya ɗauki wannan hanya ce, sai a mai inkari wannan hanyar ba daidai ba ce. Shi yasa aka ce kaifa takfuruna billah, wato ana mai inkari irin wannan tunani da ya ɗauka na ya butulce ma Allah, ya zaɓi wata hanya ba wacce Allah ya turo annabi shi ya koya mai ba, abin a mai inkari ne. Ai kaifa yahsilu minkumul kufr billah, wato ya za a yi a ce an samu kafirce ma Allah daga wurinku, allazi khalaqakum min al'adam, wanda ya samar da ku daga da ba ku fa, yanzu kuma gashi kun samu. Wa nama alaikum bi asnafin na'am, ya cika muku ni'imomi da nau'ikan ni'imomi daban-daban. Wa in ta'uddu ni'matallah la tahsuha, ba ku iya ƙirga ni'imomin Allah. An maka ni'iman ido kadai, ya za ka yi ka biya wannan idan? Kaga kaloli, kaga abin da kake so, kaga abin da baka so. Abu zai cutar da kai, ka hango shi daga nesa ka kauce. Ga ni'iman kunne, ka ji abin da zai cutar da kai da abin da ba zai cutar da kai ba. Ya aka yi ma zai tattaro sauti ya shigar da shi cikin, kuma ya baka ma'anan a kwakwalwar da zuciyanka ka fahimta. Ni'ima ce wannan babba. Ga ni'iman gabbai na ƙafafuwa da hannaye, sannan ga ni'ima ma na hankali da aka barka da shi, ga ni'ima ma na iska da kake shaƙa kowane lokaci, ga ni'ima ma na ɗanɗano bakinka, ka ci abinci ka ji wannan da daɗi, wannan baka so, wannan kana so, wannan ba daɗi, wannan da daɗi. Ka iya rabe ga gishiri nan, ga siga nan, ga kuma bauri nan, ga kaza da kaza. Bi ma'ana babu yadda za a yadda za ka iya fahimtar babban ni'ima ce. Idan ɗaya daga waɗannan abubuwan ka rasa shi, miliyoyi nawa za a caje ka a asibitocin duniya ka kawo domin a samo maka wani ɗan samfotin shi, ba ma na gasken ba, a ɗan saman maka wani abu dai da za ka ɗan iya maneji da shi na rayuwa. Miliyoyi nawa za a caje ka in ka rasa ɗaya daga waɗannan ka tafi nema. To ta nan za ka gane ashe ni'imomin da aka yi maka suna da yawa a jikinka. To dukkan waɗannan wanda ya yi maka wannan ni'imin, kuma a yau a ce wai ka bijirce mishi, ya turo annabi ya koyar da kai sunna, ka sa ƙafa ka shure, ko har kana da ƙarfi da ilimin da Allah ya baka da lafiyan da ya baka da jikin da ya maka, kai faɗa da sunna da su, maimakon ka raya sunna da su, amma sai ka zama kana faɗa da su. Dole ne ya zamo akwai mamaki da inkari da kuma zargi ga wanda ya wannan. Duk ni'imomin nan da aka yi maka, thumma yumitukum, sannan daga baya fa kuma ya zo ya kashe ku, kuma ya ɗauke ranku daga jikinku. Wanda kullum kana ji wasu mun fara azumin Ramadana da su, amma yau ɗin nan babu su. Kwana nawa? Cikin mako 2. Kuma ba su tsammaci za su tafi ba. Sun yi shirye-shiryen sallah, sun tsammaci zuwanta, amma yanzu babu su. An ɗauke su duk lokaci guda. Bai faru da kai, bai faru da wani. A kwana a tashi naka na zuwa, saboda rana ce ta kowa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwan nan. Rana na zuwa da kowa sai ya ji wannan ne ranar shi, kuma ranar ka taka ce kai kaɗai. Misali, in ka bar mata za su yi aure su mance da kai, sun yi wani aure kuma. In ka bar 'ya'ya bayan kwana 2, kai tsanani wata ɗaya, duk wanda ya abun ban dariya za su yi dariya, su ci gaba da harkokin rayuwarsu, ba abin da za a fasa. In ka bar kasuwanci da dukiyar duk za a rabe ta, da haka kai kaɗai ka tafi. Wasu ma tafiyanka ne ya zamo mabuɗin nasu jin daɗin rayuwa. Don haka kai za ka ma kanka janazanka da kanka, irin janazan da kake so ka tafi da shi tun a yau. Amma dole sai ya kashe mu, wannan tabbas ne, kowa sai ya tafi, sannan kuma ya ƙara tada mu bayan tafiyanmu. Ya Allah ka ba mu.